Alright, alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Anisa, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Hajiya Maimunatu First Lady da kuma family ɗinta su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Kuma insha Allahu wannan labarin shine zai kasance na ƙarshe. Sai kusan ƙarfe 6 ta raka ta har bakin gate kamar kar su rabu. Haidar suka haɗu da ya dawo a motarsa, suka gaisa da Ummi da fara'arsa. Sannan ya bata 5,000 ta hau mota, ta yi masa godiya ta wuce. Anisa ta juya ta koma ciki, shi kuma mai gadi ya buɗe masa gate ya shiga da motarsa. A falo ya tadda Anisa ya ce, "Pretty fa?" Anisa ta ce tana sama. Ya ce, "Ina jiran ki a sama." Ta bi shi da kallo har ya hau sama, sannan ta miƙe ta bi bayan shi. Yana tsaye yana jiran ta, ta ce gani. Yana kallon ta ya ce, "Me yasa kike fita ba hijabi? Kina da hankali kuwa?" Ta yi shiru tana kallon shi, sannan ta ɗauke kanta ta ce, "Ka yi haƙuri." Bai ce mata komai ba, ya shige bathroom ya ta juya ta fita daga ɗakin. Da daddare tana kwance ya shigo ɗakin, ta masa kallo ɗaya ta ɗauke kanta. Don yanzu kam tun da Hajiya ta tafi ya daina kwana a ɗakin, sai dai ya je wani ɗakin ya kwanta. Ya zauna gefen gado yana kallon ta ya ce, "Na ɓata miki rai ɗazu ko?" Ta girgiza masa kai. Ya ce, "To shi kenan, good night." Ta gyaɗa masa kai ya fice daga ɗakin. Zaman da suka dinga yi kenan da Haidar har Hajiya ta cika sati 2 da tafiya. Abin duniya ya isha Anisa, ta rasa me za ta yi ma Haidar da yake me ta yi wa Haidar da yake mata irin wannan halin. Yau ma kamar kullum Haidar ya dawo ya zauna downstairs da ƙanwar shi, ta ɗauko masa abincinsa a dining. Ya kalle ta ya ce, "Anisa fa?" Ta ce tana ɗaki. Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Ita ta fi ƙarfin ta sako ta yi wa mutum sannu da dawowa ko?" Pretty dai bata ce komai ba, shi ma bai sake cewa komai ba, ya shiga cin abincinsa. Suna hira da Pretty ne miƙe ya ce mata zai je ya yi wanka, ta ce masa to. Ya haura sama, kallo ɗaya ya yi wa ƙofar ɗakin Anisa, ya kau da kanshi ya buɗe ɗakin da ya koma kwana. Ya shige, wanka ya yi, sallah, sannan ya haɗa kofi ya shiga sha yana danna laptop. Yana nan har kusan ƙarfe 11 sannan ya sauko ya yi ma Pretty sai da safe ya koma ya kwanta. Duk wannan abin da yake Anisa sai kam ta rasa me ta yi ma Haidar da yake mata haka. Ko sallama bai mata ba, ya ce mata sai da ya safe ya fice. Sai ga shi yanzu ma ya dawo bai bi ta inda take ba, ya je kwanciyarsa. Kuka ta shiga yi a hankali, wata zuciyar ta ce to ta je ta tambaye shi mana. A hankali wata zuciyar ta ce mata ki je ki tambaye shi, idan wani laifin kika yi mai sai ya gaya miki. Zama ta yi tana tunanin ta je ne ko kar ta je. Ta fi minti 10 a haka. Mugun tsoronsa ma take, da ƙyar ta daure tana karanta addu'o'i a zuciyarta. Ta buɗe ƙofar ɗakin a hankali ta hanyar ɗakinsa, murya can ciki gabanta na faɗuwa ta yi sallama. Duk da ta san ba lallai ba ne ya ji ba ma. Ta turo ƙofar ɗakin a hankali ta tsaya daga bakin ƙofa, yana kwance ya tsira silin ido. Ya maida dubansa gare ta sannan ya ce, "Ya dai, kina son wani abu ne?" Ta girgiza masa kai tana ƙoƙarin mayar da hawayen da ke neman gangaro mata. A hankali ta ce, "Magana zan maka ya Haidar." Ya miƙe zaune yana kallon ta ya ce, "Okay, ina jin ki." Ta ƙaraso cikin ɗakin a sanyaye ta zauna gefen gadon. Ta shiru har sai da ta ji ya ce, "Ina jin ki, wace magana za ki yi min?"
A hankali muryar tana rawa ta fara magana, "Ya Haidar, ban san me na yi maka ba kake fushi da ni. Ka daina kwana a ɗakinka saboda ni, don Allah ka gaya min ko zan gyara." Tana kaiwa nan ta fashe da kuka. Ya kau da kansa da sauri, can ya juyo ya dafa kafaɗarta cikin wani yanayi mai ban tausayi ya ce, "To ya kike son na yi da ke Anisa? Me zan miki? Me kike buƙata daga gare ni? Haƙƙinki ko me?" Ya ƙarasa maganar a fusace ta fashe da kuka don takaici. Ta kasa ce masa komai, ta miƙe ta juya za ta bar ɗakin. Ya fusgo ta a fusace ya ce, "Shi ɗin kike so ko? Kar ki damu, zan ba ki haƙƙinki amma sai na shirya." Ta fusge hannunta ta ce, "Allah ya kyauta, ba na buƙatan haka kuma ni ba shi ya kawo ni ba. Ya Haidar, ka bani mamaki. Dama ka aure ni ne don ka dinga cin zarafina kana musguna min, Allah shi ne." Ta kasa ƙarasa maganar ta fashe da wani matsanancin kuka. Ya miƙe yana kallon ta ya ce, "Ai ba ƙarya nai ba Anisa, ke ɗin ne meye baki sani ba, meye baki yi ba. Don kawai son da nake miki ne nake zaune da ke, ba don wani abu, ba wani abu kika yi min ba. Da komai naki yana burge ni Anisa." Anisa ta juya da sauri ta fice daga ɗakin tana da ta sanin shigan da ta yi ɗakin. Yanzu dama ya Haidar zarginta yake yi ba ta sani ba. Ranar kasa bacci ta yi, kuka kawai take har ta gode wa Allah. Da safe tana zaune a ɗaki abin duniya ya ishe ta, Haidar ya shigo. Ba ta ɗago ba bare ta kalle shi, ya ƙaraso ya zauna kan kujera ya ce, "Kin tashi lafiya?" Ta gaishe shi ba tare da ta kalle shi ba ya amsa, sannan ya miƙe ya ce, "Na fita ofis." Ta yi masa Allah ya kiyaye ya fice daga ɗakin. Ta faɗa kan gado ta ci gaba da aikin kukan nata. Tun daga ranar Anisa ba ta sake ganin Haidar ba, sai dai ta ji muryarsa a gidan, kwata-kwata ya daina shiga ɗakinta, bare sabgarta, iyaka dai ya dawo ya ba Firiti abin da ya shigo ta kai mata. Sau da yawa sai dai ta fito da ledan da safe ba ta taɓa komai ba, amma daga shi har ƙanwarsa babu mai ce mata me yasa, duk da ta lura suna ƙyale ta ne. Da sassafe zai fice ya dawo dare, duk ta bi ta zama wani iri ta rame a gidan. Har Firiti ta fara sayanta don daga baya ta dinga nuna ma yayanta ba ta jin daɗin abin da yake, shi kam sai yake nuna ko a jikinsa, duk da ba haka ba ne. Hakan ya sa takan shiga ta zauna ɗakin Anisa, ko ba ta yi mata hira ba kuma ta fara mata magana kan cewa da ta dinga cin abinci don ta rame sosai. Da yawa Haidar kan ba Firiti waya ta kai mata su gaisa da Ammi ko Abdul ko kuma Faruk. A sanyaye take karɓan wayar, ta ji kamar ta koma gun Aminta. Duk sai ta ji ba ta son auren kuma da zai taimaka mata ya ba ta takardarta ta koma gidansu. Amma tsoron yi masa magana ma take gaba ɗaya. Ranar Asabar tana kicin da rana yunwa ta ishe ta tana dafa indomi, Firiti ba ta nan ta tafi gidansu Amira. Tana jin shigowar mota da gidan ta yi sauri ta gama abin da take ta zuba a filet ta rufe, sai kuma ta kasa fita da shi. Ta fito falo ta tadda shi zaune yana danna waya har ta manta yaushe rabon da ta gan shi. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce ina yini, ta ci gaba da tafiya abinta. Ya juya yana kallon ta har ta isa stairs sannan ya ce Anisa. Ta juya tana kallon sa ya ce zo nan. Ta komo cikin falon tana kallon sa ta ɗan durƙusa sannan ta ce gani. Ya ce ba ki da lafiya ne? Ta sunkuya da kanta ta ce lafiya ta lau. Ya ce ko kina da matsala ne? Ta ɗan yi shiru sannan ta ce eh. Yana kallon ta ya ce ta me? Kamar ta yi kuka ta ce gidanmu nake son na wuce gun Amina. Ya mata wani mugun kallo sannan ya ce to ba za ki je ba, tashi ki ban waje. Ta yi shiru kanta a sunkuye ta ƙi tashi. Ya daka mata tsawa da ta razana ta, ta miƙe a tsorace ta fashe masa da kuka ta ce wallahi ba na son ka yaya Haidar, ba na son ka. Ka zo ka mai da mu gidan ni gidanmu. Ba zan sake zama a gidan nan ba. Ya miƙe tsaye yana kallon ta ya ce to tafi gidan naku. Ya daka mata tsawa ya ce ki tafi gidan naku. Uban me kike Tsinana min a nan ɗin banda baƙin ciki da takaici. Ni da zan iya ma da tuni na mayar da ke gidanku Anisa, tsanarki nake ji a zuciyata kawai. Ta silale ƙasa a hankali, hawaye na bin kuncinta, ta ma rasa me za ta ci. Ya juya a fusace ya haura sama, abincin da bata ci ba kenan ranar. Har washe gari neman hawaye ta yi ta rasa. Firiti ta yi da ita ta gaya mata ko ba ta da lafiya ne, amma ta ce ita lafiyar ta ƙalau. Daga ƙarshe ma Haidar daina kwanan gidan ya yi saboda ita. Ranar cikin kuka take ma Firiti magana, "Firiti, ni ban san me na yi ma Haidar ba, ya tsane ni haka. Ki tausaya min, ki taya ni roƙonsa ya mayar da ni gidanmu, ya bani takardata don Allah." Firiti ta ce, "Kin san me kika masa Anisa? Ki daina cewa ba ki sani ba." Tana faɗin haka ta fice daga ɗakin, abin duniya ya isha Anisa. Ga zazzaɓin da take ji kullum a jikinta. Firiti na lura da haka ta yi Haidar magana ya turo musu likita kawai ba tare da ya dawo ba. Ita ce har drip uku aka ɗaura mata, amma hakan bai sa Haidar ya dawo duba ta ba ko sau ɗaya. Ita kanta Firiti ba ta ji daɗin hakan ba. Bai dawo gidan ba sai ranar Friday da yamma ya shiga ɗakinta. Duba ta, yanzu kam jikin nata da sauƙi. Kwance ta da ita tana bacci, ya daɗe zaune a ɗakin yana kallonta sannan ya fita. Wajen ƙarfe 10 na dare ya koma ɗakin, ya ji alamar wanka take, ya fita bayan kamar minti 10. Ya koma don ganinta kawai yake son ya yi, mugun tausayinta yake amma ba zai iya nuna mata ba. Wannan karan tsaye ganta gaban madubi ɗauke da towel tana gyara gashinta. Ta juya a tsorace don ba ta san yana gidan ba. Ya tsira mata ido daga bakin ƙofa. Duk ta yi mugun rama, ta juya da sauri ta ci gaba da abin da take gabanta na faɗuwa. Ya ƙarasa gaban madubin ya tsaya a bayanta yana kallonta ta madubi. Ba ta ɗago ba, ba ta kalle shi ba. Ya dafa kafaɗarta sai ya ɗau lokaci sannan ya ce, "Ya jikin?" Tun da ya ɗaura hannu a kan kafaɗunta jikinta ya ɗauki rawa, ta kasa ce masa komai don tsoro. Ya ɗago kanta yana kallonta ta madubi ya ce, "Magana nake." Da ƙyar muryarta a sarƙe ta ce, "Da sauƙi." Ya ɗan yi shiru sannan ya juyo ta tana fuskantar shi yana kallon cikin idonta ya ce, "Wanka kika yi?" Da ƙyar ta shiga gyaɗa masa kai ba tare da ta kalle shi ba. A hankali ya ce, "Ki gaya min me ke damunki." Ta girgiza masa kai da sauri, duk a rikice take ce ta ce, "Ba komai." Ya ɗauko kayan baccinta da ya gani kan gadon yana kallon ta ya ce, "Ki sa kayanki ki kwanta." Bai jira me za ta ce ba ya fara ƙoƙarin kwance mata towel ɗin idonsa cikin nata. Ta riƙe a tsorace ta ce, "Don Allah ka daina." Har da ya girgiza mata kai yana kallon cikin idonta har lokacin yana riƙe da towel ɗin ya ce, "A'a, zan taimaka miki ne." Da ganinsa ka san ba shi ba ne. Hankalin Anisa ya tashi, hawaye ya cika idonta, muryarta na rawa ta ce, "A'a ya Haidar, wallahi zan iya." Ya ɗaura yatsu biyu kan lips ɗinta a hankali ya ce, "Ba na son musu, kawai ki tsaya." Ba ta sake yunƙurin yin komai ba amma har lokacin tana riƙe da towel ɗin. Ya cire hannunta daga towel ɗin ta shiga girgiza masa kai, hawaye na bin kuncinta. Ya yi mata wani irin kallo, tana ji tana gani ya cire towel ɗin jikinta ta fashe masa da kuka tare da durƙushewa a ƙasan tayil duk da akwai kaya daga ciki. Haidar ya bi ta ya ɗago ta, kan ya ce komai ta ce, "A'a yaya Haidar, don Allah ka rufa min asiri ka bari, ba na so." Ya ce, "Saboda me?" A gigice ba tare da ta sani ba ta ce, "Kunya nake ji." Ya ce, "Ko?" Ta gyaɗa masa kai da sauri ya ce, "Ya yi kyau. Yau zan raba ki da munafukin kunyar da kike min. Amma ai ba ki jin kunyar Mujahid ko?" Bai jira me za ta ce ba ya shiga kissing ɗinta. Kuka sosai ta shiga yi tana tura shi. Hakan bai sa ya sake ta ba, ya ci gaba da abin da yake kamar zai cinye ta. Tsoro ya cika Anisa, jikinta ya ɗau rawa ganin abubuwan da yake mata, har lokacin bata daina kukan da take tana roƙon shi ba. Shi bai ma fasa abin da yake ba.
Ganin irin abin da Haidar yake mata ta fasa ihu, ya rufe bakin da sauri yana mata wani irin kallo ya mai da numfashi. Idonsa ya sauya launi, jikinta na rawa ta ce, "No Yaya Haidar, ka daina min haka, tsoro nake ji. Ka yi haƙuri don Allah ka ƙyale ni." Shage ta ya ce, "Kika sake min magana zan baki mamaki. Zan miki abin da baki taɓa zato ba yanzun nan." Ba shiri ta haɗiye kukanta da yake jin ta a zuciya. Mugun bugawa ta ci gaba da ji a zuciyarta. Ya ci gaba da abin da yake, abin ma sai ta ga kamar mugunta yake mata. Ajiyar zuciya kawai take don yanzu ta daina kukan. Ganin yadda yake shirin raba ta da budurcinta kuma a wulaƙance. Ya sa ta ƙanƙame shi ta ce, "No, ka tsaya Yaya Haidar, ka tausaya min, kar ka min haka." Da ƙyar ya iya ce mata "Please", duk da bai ma san ya faɗa hakan ba. Hakan ya sa ta bar shi ya ci gaba da abin da yake tana kuka a hankali. Gani ta yi ya tura ta gefe guda, ya tashi ya rubda ciki a kan gado yana mayar da numfashi. Ta miƙe zaune tana kuka a hankali, a tunaninta kukan da take ne ya ba shi haushi. Hakan ya sa ta miƙe tsaye da ƙyar ta ɗaura towel ɗinta ta hanyar gadon. Ta zauna gefen shi, muryar tana rawa ta ce, "Ka yi haƙuri Yaya Haidar, wallahi ba zan sake kukan ba." Ganin ya yi shiru ya sa ta ɗan matso kusa da kanshi ta ce, "Ka ji Yaya Haidar, ba zan sake kuka ba, ko me za ka yi min ka yi haƙuri." Ya miƙe a fusace ya ce, "Na yi haƙuri, na ci gaba ko me? Na biya miki buƙatar ki kike nufi ko? To kar ki damu, ba sai kin marairaice min kina kuka ba, zan ba ki haƙƙinki ba." Ta zaro ido kan ta ce komai ya fusgo ta ya jefar kan gadon. Kuka sosai ta fashe da shi ta ce, "Wallahi ba na so, ka ƙyale ni, kar ka taɓa ni, idan ba haka ba zan maka ihu." Bai saurare ta ba ya fara abin da ya niyya. Kuka take tana fusge-fusge tana dukan shi amma ya ƙi ya sake ta. Daga ƙarshe ma wanka mata mari ya yi ta tsit tana mai da numfashi. Lallai Haidar bai da imani, ta shiga uku, kashe ta zai yi yau. Rungume shi ta yi ko zai ji tausayinta amma ta ga alamar kawai mugunta ma yake shirin yi mata. Wani gigitaccen ƙara ta saka ta ƙanƙame shi lokaci ɗaya kuma ta sake shi ta yi tsit. Haidar ya kasa sarara mata duk da abin da ya lura. Wani ihun ta sake na wahala, wannan karan ma tsit ta yi lokaci ɗaya kamar ɗazu. Daga nan ba ta sake yin wani ba. Hakan ya sa ya ɗago ta a gigice yana kiran sunanta amma shiru. Ya jawo fitila da sauri ya kunna, ta rungumo shi cikin murya mai ban tausayi ta ce, "Kar ka kunna please." Sai kuma ta fashe da wani matsanancin kukan wahala tana kiransa. Gefe ya koma ya zauna haɗe da dafe kanshi yana mayar da numfashi. Ƙoƙarin sauka ta shiga yi da kan gadon ya riƙo ta da sauri, muryar tana rawa ta ce, "Yaya Haidar, zan mutu, don Allah ka taimake ni." Ya rungume ta sosai ya girgiza mata kai. Ya kasa cewa komai, hawayensa ta dinga ji a bayanta. Ta dago da sauri tana lalubar fuskar shi ta fashe da kuka ta ce, "Me ya faru yayana? Ba zan sake maka ihu ba." Ya rungume ta sosai da ƙyar har lokacin yana hawaye ya ce, "Ki yi haƙuri Anisa, ki yafe ni. Na cuce ki, na zalunce ki." Sai ya kasa ƙarasa zancen da yake yi. Ta girgiza masa kai tana kwance ta ce, "Ni ba ka min komai ba yayana, ka daina hawaye a kaina." Da ƙyar ya ce, "Ban miki adalci ba Anisa, na zarge ki a kan abin da ba haka ba ne." A hankali ta ce, "A rayuwata ta gaba ba zan sake yin mistake ɗin da na yi ya sa kake zargina ba, ba laifinka ba ne Yaya Haidar." Ta fashe da kuka sosai, ya jawo bargo ya lulluɓa musu. Ranar daga ita har shi babu wanda ya yi bacci, don nan da nan zazzaɓinta ya tashi, jikinta ya ɗau zafi sosai. Hankalinsa ya tashi ya yi kuka, shi ita ma kukan ta dinga yi masa, rasa inda za ta sa ranta. Ya ɗauko doguwar rigarta ya ce, "Tashi in sa miki kaya mu tafi asibiti." Anisa ta girgiza masa kai da ƙyar alamar ba za ta ba, dole ya shiga kiran likitan shi.
Amma wayarsa a kashe, to yanzu wa zai kira? Abdul ya faɗo masa, ko me ya tuna kuma sai ya fasa kiran nashi. Ganin ba shi da wani zaɓi ne ya sa ya ce gobe kawai zai kirawo abokin nashi kawai da safe. Ya shiga bathroom ya haɗa ruwan zafi ya zuba Dettol ya fito ya same ta. Tana kwance ta duƙunƙune cikin bargo sai kuka take. Ya ɗauke ta ya shiga da ita bathroom sai da ya tabbatar ya gasa ta sosai. Sannan ya taimaka mata ta yi wankan tsarki ta yi alwala ya fito da ita. Ya cire bedsheet ɗin ya kwantar da ita ya lulluɓe ta da bargo, jikinta ya ɗau zafi sosai. Sai rawar sanyi take. Duk ya rikice ya rasa abin da zai mata. Ga mugun tausayin da yadda yake yi. Anisa yarinya ce sosai, da ya sani da ya barta ta ƙara girma kafin ya yi mata komai. But hakan kuma ya kau da zargin da yake mata. Ya ji haushin kansa sosai kan zargin da ya dinga mata a kan abin da ba ta sani ba. Amma me ya sa Pretty ta yi masa ƙarya? Shi dai ya san Mujahid baya kwana ɗaki ɗaya da mace lafiya. Ya dafe kanshi duk ya ji jikinsa ya yi sanyi, yana nan zaune kusa da ita. Ta yi bacci har asuba. Ya miƙe ya je ya yi wanka ya yi alwala sannan ya fita zuwa masallaci. Ƙarfe 6:30 ya shigo ya tarda ta ƙasa tana kwarara amai. Hankalinsa ya yi mugun tashi, ya riƙe ta da sauri yana mata sannu. Ta faɗa kanshi tana kuka sosai, duk ta rame daga jiya zuwa yau. Ga jikinta kamar wuta. Ya ciro wayarsa ya shiga kiran likita ya yi masa bayani sannan ya ajiye wayan. Yana kallon ta cike da tausayinta ya ce, "Ki yi haƙuri Anisa, na baki wahala ko?" Bata ce komai ba sai mayar da numfashi da take, duk ta langwaɓe masa, da ganinta ka san ta ji jiki. Ya ɗauki doguwar rigarta ya saka mata, ya haɗo mata tea da ƙyar ta sha kaɗan. Sannan ya rungume ta yana lallaɓa ta har likitan ya zo. Ya sa mata ruwa sannan ya mata allurori da magungunan da zai bata. Haidar ya yi masa godiya ya raka shi ya dawo cikin falon. Falo ya tadda Pretty ta gaishe shi ta ce, "Wai jikin Anisa ne har yanzu? Na ga Umar ya fita." Ya ce, "Eh, duba ta ya zo yi." Yana faɗa haka ya haura sama. Bacci ya datta da ita tana yi, ya zauna gefenta na ɗan lokaci. Yana kallon ta sannan ya shiga bathroom yin wanka don yana da wani case a ranar. Yana wanka Firiti ta shigo ɗaki ta ƙarasa kusa da gadon tana kallon Anisa. Gaisuwa mai Haidar ya fito ya tadda Firiti tsaye ya ce, "Ya dai?" Ta ce, "Me za a girka mata yaya?" Ya ce, "Farfesu kawai za ki mata, amma ki fara gyara ɗakin tukunna." Yana kaiwa nan ya fice zuwa ɗaya ɗakin. Ya shirya, ita kuwa ta shiga gyara ɗakin tana cikin mopping bayan ta ɗaura zanin gadon kan kujera ba tare da ta lura da komai ba. Nufinta in ta gama sai ta ninke ta ajiye, ta ji Anisa na kwarara amai. Ta juya da sauri ta yi kanta ta riƙe ta ta dinga amai ga drip a hannunta. Dole Firiti ta shiga kwala ma yayanta kira, ya shigo da sauri. Yana tambayar lafiya ya riƙe Anisa ya ce ta ɗebo masa ruwa, ta ɗebo da sauri ta kawo mishi. Anisa ta faɗa kansa tana mayar da numfashi, ya ciro wayarsa ya kira Dr. Umar, ya ƙi shiga, hakan ya sa ya kira Abdul. Cikin minti 20 ya iso gidan, sai da ya fara cire mata drip ɗin sannan Haidar ya kwantar da ita a kan gado. Abdul ya ce, "Me ya same ta?" Haidar ya ce, "Zazzaɓi take." Abdul ya durƙusa kusa da ita yana kallonta ya ce, "Ina ne ke miki ciwo Anisa?" Ta yi shiru ba ta ce komai ba sai hawaye. Haidar ya kira shi suka fita waje. Anisa ta miƙe da ƙyar za ta shiga bathroom, ta ji ta kasa tafiya. Firiti ta lura da haka ta ce, "Me ya samu ƙafar?" Ba ta ce komai ba ta koma ta zauna. Ita kuwa ta ci gaba da abin da take yi. Ta ɗauki zanin gadon za ta ninke ta ga jini, ta juya tana kallon Anisa da ta yi saurin juya ta yi kamar ta nutse a ƙasa don kunya. Firiti ta shiga bathroom da bedsheet ɗin a sanyaye ta fito ta fita daga ɗakin. Magunguna kaɗai Abdul ya bata ya bar gidan. Haidar na zaune gefenta bayan ya raka ta bathroom.
Pretty ta fito ta ajiye abin da ta girka mata. Ta fita ya bi ta har downstairs yana kallon ta ya ce, "Me yasa kika yi ma Anisa sharri, Zainab?" Ta fashe da kuka ta ce, "Yayana, ni ba mata sharri ba. Abin da na gani na gaya maka." Ya juya bai ce mata komai ba ya koma sama. Lallai Mujahid na son Anisa. Kula sosai Anisa ta dinga samu daga Haidar da ƙanwar shi. Canzawa Pretty lokaci ɗaya gare ta ya ba ta mamaki. Shiri sosai suka fara yi kamar da. Haidar kam koyaushe yana manne da ita, amma ko da wasa bai taɓa nuna mata zai sake kusantar ta ba. Hakan ya sa ta saki jikinta don da ɗari-ɗari take da shi sosai, don ya gama ba ta tsoro. Wani soyayya ta daban ya shiga nuna mata har abin ya dinga ba ta mamaki, take ganin kamar ba Haidar ba. Duk bayan kwana 2 yakan kai ta gun Aminta, wani lokacin su biya ta gidansu Mujahid. Hajiyarsa na bala'in ji da ita, tana son ta. Ranar wata Asabar Haidar ya ce musu Hajiya za ta iso gobe tare da Mina. Suna ta murna ita da Pretty suka shiga yi musu girki kala-kala. Da yamma suka iso, murna kan ba a magana gun Anisa don ta ji kewan Hajiyar sosai. Mina jikinta duk ya yi sanyi kamar ba ita ba. Akwatuna 18 ta dawo da su, 10 na Anisa, takwas kuma na Mujahid da ya ce ta yi masa. Da Hajiya ta yi masa maganar biki, Anisa ce ca ta yi da ita ba ta so a bari kawai. Hajiya ta ce lallai sai an yi, hakan ya sa suka tafi domin su sa lokacin biki. Da daddare Hajiya ta kira Mujahid ya zo gidan ya ɗauki akwatunansa yana shigowa. Bayan sun gaisa da Hajiya, Anisa da Pretty da Mina suka shiga buɗe masa kayan ciki yana gani. Shi dai dariya kawai yake yana cewa, "Kai, amma Hajiya kin iya zaɓe." Sai da suka gama ne suka rufe sannan yana kallon Pretty ya ce, "Sun miki ko sai an ƙaro?" Duk suka tsaya a kallon shi kamar wasu shashashai. Ya dariya ya ce, "To fitsararriya, ai naki ne. Kin wani zage ko kunya babu kina bubbuɗewa." Duka suka sa dariya banda ita. Hajiya ta ce, "Kamar ya, Mujahid?" Ya ce, "Kayan lefenta ne, Hajiya." Da sauri Pretty ta miƙe ta yi hanyar stairs, Mina da Anisa kuwa dariya suka yi ta yi. Pretty ba ta gama yarda da batun Mujahid ba sai da ta ga an kawo sadakinta. Ɗaurin aure da biki rana ɗaya aka sa da nasa Anisa da Haidar. Tare da Abdul Mujahid ya dinga zirga-zirgar bikin nasu. Abdul ya ce, "To ni za ka bani ƙanwarka Amira?" Mujahid ya dariya ya ce, "Idan ka min alƙawari za ka daina shan wine ɗin nan da na ga kana sha." Ana saura sati ɗaya bikin nasu na su Anisa ke ma Haidar maganar JAMB ɗinta. Ya ce sai ki jira next year domin yanzu an riga lokaci ya wuce. Anisa ta ji haushi sosai amma bata ce komai ba don ta san Haidar na son ta da karatu, ba zai hana ta ta yi ba. Daren ranar bikinsu suna kwance da Haidar ɗinta a gidansu da suka tare na Abaji. Bayan kowa ya watse ita ma Pretty an kai ta nata gidan ya ce, "Ƙanwata, ki gaya min me zan miki a rayuwa da za ki yafe min zarginki da na dinga yi a baya. Har yau na kasa daina jin haushin kaina." Ta yi murmushi. Ta yi lamo a ƙirjinsa sannan ta ce, "Na farko yayana, ku taimaka a sakar min baffana. Na biyu zan so ka taimaki mutanen da na zauna gunsu a ƙauye. Sannan na ƙarshe ka riƙe ni amana, ka san ni marainiya ce." Kamar za ta yi kuka ta ƙarashe maganar ya ƙanƙame ta ya ce, "An gama, ƙanwata. Amma yara nawa za haifa min?" Ta ɓoye fuskarta ta ce, "Ni ma ban sani ba, yayana." Ya dariya ya ce, "12 nake so." Bai jira mai za ta ce ba ya rufe su da bargo ya ƙanƙame ta ya ce, "I love you, Anisa." Alhamdulillah, a nan ne wannan labari mai suna Anisa ya zo ƙarshe. Abubuwa masu kyau na wannan labarin Allah ya ba mu ikon bin su, marasa kyau kuma Allah ya ba mu ikon watsar da su. Taku a koda yaushe Hauwa ‘yan Bello.
Wacce aka fi sani da Khaleesat Haiydar, take muku fatan alkhairi. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku a koda yaushe. Sai kun ji mu a labari na gaba insha Allah. Bisalam, kwana lafiya.